الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
سلام على المرسلين.
Amin.
الأول الآخر الظاهر الباطن. Alhamdulillah, mun gode wa Allah
Amin.
wanda ya girmama mu, ya yi mana zati na ɗan adam irin na Annabi Muhammadu, wanda ya zo duniya ya yi shekara 63 da shi a nan duniya. Mun gode wa Allah ya ba mu imani. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da Annabi Muhammad al'umma sai ya zama shi ne annabi. Mun gode wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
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 Wallahu al-awwal wal akhir wal zahir wal batin.
Amin.
Idan za a yi magana akan annabi, dole sai a yi magana akan Allah. Za a yi magana Allah, dole sai an kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In za a kawo Annabi Muhammadu, sai an kawo wasila zuwa gare shi. An kawo wasila zuwa ga Annabi Muhammadu, shine Shehu Tijjani. Sai an kawo wasila zuwa ga Shehu Tijjani, shine Shehu Ibrahim. Mun gode wa Allah da ya ba mu duk wannan maqasid da wasa'il. Wa ke magana ne? Wa ke magana ne?
Ana maganan gyara speaker ne.
Gode wa Allah da ya mana alherai masu yawa wanda ba su iya dayewa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Gode wa Allah da ya ba mu waɗannan ni'imomi. Allah shi ne na farko wanda farkonsa ba shi da farko, shi ne na ƙarshe wanda ƙarshensa ba shi da ƙarshe, shi ne a bayyane wanda ba abun da ya isa ya rufe shi, wa ma kunna ghaibin. Shi ne a ɓoye wanda babu idon da yake da iko ya ga hakikaninsa, shi ne albatin. Alhamdulillah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halittarsa gaba ɗaya, ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban dukkan halittar gaba ɗaya ta kowace fuska. Ya zaɓi annabawa, ya ba su uniform irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya shugabantar da shi a kansu sallallahu alaihi wasallama. Kuma sahabban manzon Allah, Allah ba su wata daraja don mutum yadda ya kai in ba annabi ba ne, to bai kai kamar su a daraja ba. Sannan Allah ya zaɓi waliyai, ya mai da su magadan annabawa. Kai masu surutun za su bari ne ko mu bari? Ko mu bar namu? Alhamdulillah. In an dubi yadda Allah ya ajiye mulkinsa, shi na farko ba shi da farko, na ƙarshe ba shi da ƙarshe, shi ne a bayyane wanda abin da yake da ikon ɓoye shi, wa ma kunna ghaibin. Shi na ɓoye wanda ido ba zai iya ganinsa ba. La tudrikul absar wa yudrikul absara. Alhamdulillah. Ya fifita Annabi Muhammadu akan dukkan halittarsa. Mu sai ya zaɓe mu, ya mai da mu al'ummar manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya zaɓi annabawa, ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin laƙabi ɗaya. Shi rasul ne, su rusul ne, shi nabiyun ne, hum anbiya'u ne. Amma ya fifita mu, ya sa mu ƙarƙashin sa, mun gode wa Allah. Sai ya zaɓi waliyai kuma ya sa su ne magadan annabawan nan da suka wuce. Babban su kuma yadda Annabi Muhammad shi ne babba dukkan cikin annabawa, Babba daga cikin waliyai kuma shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mai makamin mahabba a cikin walittaka. Daga shi kuma sai Shehu Ibrahim mai makamin hulla a cikin walittaka. Akwai makamin hulla a cikin annabta, shine matsayin Annabi Ibrahim alayhi salam. Akwai makamin mahabba a cikin annabta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da makamul hulla na waliyai Shehu Ibrahim, makamul mahabba na waliyai Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Mun gode wa Allah da ya ba mu waɗannan dukkan alherai. Gobe ne za mu yi maulidi na Shehu Ibrahim. Ubangiji ya ce mana washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imomin Allah idan kun zama da gaske kuma bayin Allah ne masu bautawa Allah, masu kaɗaita shi. Babban ni'imar da Allah ya fara yi a duniya ta shafi kowa da kowa, ta shafi komai da komai, wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine samun Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halitta. Saboda haka to ranar da ta kewayo ta zuwansa duniya, sai mun taru mun nuna wa Allah godiya, mun nuna masa godiyanmu ta sabanta godiyar a gare shi saboda samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin halitta. Idan watan ya dawo, shi watan Rabiul Awwal ko watan Ajami, watan Nisan, idan ranar ta dawo, ita ce ranar Litinin, sai mu maimaita wa Allah godiya. To daga wannan nima kuma sai nima samun siddiƙiya na walittaka na Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce an yi ta neman ranar da aka haifi Shehu Tijjani, ba samu a tarihance ba, amma shi ya samu a cikin gaibo. Ya samu a cikin gaibo. Shehu Tijjani an haife shi cikin watan Safar ne, sannan don watan ya yi ladabi watan Rabiul Awwal ya zama kamun watan Rabiul Awwal ne watan zai zo, shi watan Shehu Tijjani. Kuma 13 ga wata, Shehu Ibrahim ya zo 15 ga wata saboda kada ya dace da 12 na Rabiul Awwal. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alheri dukkan khatiman nan guda biyu, khatimun nubuwati da khatimun wilayati, dukkan su namu ne, mun gode wa Allah. Da Khalilur Rahman da Habibullah, da Khalilur Rahman da Habibullah na walittaka, dukkan su namu ne, mun gode wa Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق
آمين. آمين مولانا.
على آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله. Sahabban Allah sun je jihadi, sai suka samu shahada wurin jihadin. Tun ba su dawo ba, Annabi ke ba da labarin abin da ya faru. Yana cewa yaƙi na ya je wuri kaza, Allah sarki, wane ya wuce ya shahada. Bayansa naɗa wane, Allah sarki, wane ya wuce ya shahada. Bayansa an naɗa wane, Allah sarki, wane ya wuce ya shahada. Har aka yi zo na Khalid bin Walid. Sai Khalid bin Walid shi ne aka tsaye da shi ya zama wanda ya saura. Sahabbai sai suka yi ta kuka. Annabi ce, don me kuke kuka? Sai suka ce, malana la nabki wa qad zahaba khiyaruna. Me yasa ba za mu yi kuka ba, za mazajen mu sun tafi? Annabi ce, a ummati kal matar la yudra awwalu khairun am akhiruhu. Al'umma ta kaman hadirin damana take, ba san inda alheri yake ba, ko a ruwayen farko ko a ruwayen ƙarshe. In ba ruwan farko ba shuka, in ba ruwayen ƙarshe damana ba za ta yi ‘ya'ya ba. Saboda haka Allah ya ɓoye alheri A cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu ya ce, sayati ala nasi zamanun lil amil fihi ajru 50. Qalu 50 minna aw 50 minhum ya Rasulullah? Qala bal 50 minkum, li'annakum tajiduna alal haqqi awanan wa hum la yajiduna alal haqqi awanan. Ce wani zamani yana zuwa, in zamani ya zo, wanda ya tsaya ya yi aiki a cikin zamani za a ba shi ladan mutum 50. Sahabbai suka ce 50 ɗin, daga 50 ɗin wa'ancan mutanen ne ko 50 daga irin mu? Annabi ce, a 50 daga irin ku dai. Ai su za su zo, ku kuna da masu taimako a cikin ayyukanku na gaskiya. Masu wayannan za su zo ne ba su da mai taimaka muku a cikin aikin gaskiya. Wannan duka dai asirorin ne Allah ya rufe a cikin awwaliyan halittan da akhiriyanta. Mun gode Allah dai da ya ba mu duka wannan alherai. Ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana ainihin rahmatul rabbaniyati. Ya ba mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shine wanda ya zamo a cikin siddiƙiyya. Ya ba mu Shehu Ibrahim, shine ya zamo a cikin kulla ta siddiƙiyya ɗin ta walittaka. Mun gode Allah, alhamdulillah. Gode Allah, alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا
آمين.
الفاتح. هادي إلى صراطك المستقيم. الحمد لله.